سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da haɗuwa a wannan rana ta Juma'a. Yau ina kyautata zato muna 4 ko 5 ga watan Sha'aban. 5 ko? 5 ga watan Sha'aban, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda shi ya yi daidai da 23 ga watan 1 miladiyar Annabi Isa ɗan Nana Maryamu alaihi salam 2026. A wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Abi Talha, Masjidu Abi Talha, Allah ta'ala ya ji kanshi da rahama, Allah ta'ala ya ƙara mashi yarda, ƙarƙashin jagorancin 'yan uwa su Sheikh Malam Atif, kusan dai na iya cewa cikin jagororin masallacin shi na riƙe sunan shi. To gabaki ɗaya da waɗanda suke ma'arufuna da waɗanda suke majhuluna, ina fatan Allah ta'ala ya yi masu jagoranci, Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwarsu albarka, Allah ta'ala kuma ya riƙo da hannayensu ya kuma ba su haƙurin ci gaba da jagoranci. Jagoranci abu ne wanda yake da wahala, musamman jagoranci na addini abu ne wanda yake da wahala ƙwarai da gaske. Idan mutum ba yana yi ne don Allah ba, sai ya ga cewa a to menene na ganin laifin shi ba, na ganin laifin hikan shi, sai ya bari kawai ya shiga wasu harkokin. To shi yasa yake da wahala ƙwarai. Allah ta'ala ya jagoranci, ya yi riƙo da hannaye, ya ƙara ma rayuwa albarka. Sannan sauran 'yan uwa waɗanda muka haɗu a cikin wannan masallaci, waɗanda suka zo da kuma waɗanda suke da'imuna, ma'ana yau da kullum ana tare da su, ina fata Allah ta'ala ya yi ma rayuwa mu albarka, Allah ta'ala ya yi ma zuri'ar mu albarka, Allah ta'ala kuma ya sa muna daga cikin waɗanda suke jin tunatarwa da kuma yin aiki da ita. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske samuwa ta ɗaya daga cikin bagire wanda ake ambatan Allah a ciki, shine masallaci. Sannan kuma sai ya yi daidai maudu'in da za mu yi magana ya shahi abin da kuma ya haɗa mu a cikin masallacin, kamar yadda za mu zo mu ji insha Allah ta'ala. ‘Yan uwa, kamar yadda muka riga muka sani cewa na daga cikin rukunai na imani shine mutum ya yi imani da gobe alkiyama, kamar yadda ya zo a hadisin Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan abubuwa da dama. Ya tambaye shi ma huwa al-islam, ko kuma akhbirni anil islam. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bashi labari, wanda hadisi ne shahararre duka mun san shi. Al-islam huwa an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, har zuwa wa an tahujja al-baita ko in istata'ta ilayhi sabila. Sannan sai kuma ya ce wa akhbirni anil imani, ka bani labari akan imani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce al-iman an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Sai ya ce mi wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. To za mu tsayawa a gaba ta biyar wanda ya ce wal yawmil akhir, imani da ranar gobe, ranar tashin alkiyama, wanda yana daga cikin rukunin imani wanda wajibi ne kan kowane musulmi ya yi imani da gobe alkiyama, cewa akwai hisabi da za a yi, akwai tashi da za a yi gobe alkiyama. Sannan kuma alkiyama tana da ahwal, ko kuma tana da ahwal, afwan, akwai abubuwa da suke faruwa ƙwarai da gaske gobe alkiyama. Rana ce wadda take ta firgici, rana ce wadda take ta hita hankali. Allah subhanahu wa ta'ala Ya ce a gobe alkiyama za ka ganin mutane kamar sun yi maye. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamalaha wa tara an-nasa sukara. Allah ta'ala ya ce za ka ganin waɗanda suke mutane kamar sun yi maye saboda firgicin gobe alkiyama. Tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin, kowace mai shayarwa, mace tana shayarwa, za ka ga ta yi jifa da ɗanta, ta yi watsi da ɗanta. Wa tada'u kullu zati hamlin hamalaha, haka nan kuma kowace ma'abociyar ciki kahin take sauke shi saboda firgici na gobe alkiyama, za ka ganin ta yi ɓarin cikin saboda tashin hankali na gobe alkiyama. Allah ta'ala ya ce wa taran nasa sukara, za ka ganin mutane suna ta tangaɗi, irin yadda in mutum ya yi marisa, ya sha ƙwaya ko kuma ya sha giya yake fita hankalin shi, ka ga ya buga can ya buga can, ma'ana dai mutum mara hankali. Allah ta'ala ya ce wa ma hum bisukara, a'a ba giya ba suka sha, ba maye ba suka yi, walakin na azaballahi shadid. Ko a'a, azabar Allah ce a ranar wanda take mai tsananin firgici, mai tsananin raɗaɗi. A hadithi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin da al-Imam Ahmad ya hidda shi a cikin Musnad nashi, sannan kuma al-Imam Tabarani a cikin Mu'jam nashi, da kuma Ibn Asakir, yarda Allah ta tabbata a gare shi, Allah ta'ala ya ji kanshi da rahama, a cikin Tarihu Dimashq, daga Abi Umama al-Bahili, yarda Allah ta tabbata a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, tadulu shamsu yawmal qiyamati ala qadri milin, ala qadri milin. Gobe alkiyama rana za ta saukowa ƙasa da ƙwaƙwalan mutane, tana daidai da ƙwaƙwalan mutane ƙadara milin. Kai ka ce wani ɗan taki ne, wani ɗan awo ne hakan ga mil. Malamai suke cewa ko ka iya cewa metir, ko kuma ka iya cewa wani ɗan awo hakan ga ƙarami, mafuhum, daidai da ƙwaƙwalan mutane, ga ƙwalwar mutane, ga kan mutane, ga rana. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa yazadu fi harriha kaza wa kaza. Zahir ranar yana ƙaruwa saboda tsananin kaza da kuma tsananin kaza. Yaghli min alhamu kama taghli alqudur. Kwakwalan mutane, kalan mutane shine alham, mafhum? Kwakwalan mutane, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce suna tafasa, suna tafarfasa saboda me? Saboda tsananin zahir rana. To ka auna ma a zamanin mu na yanzu, rana tana sama da mu, sama wanda yake nesa. Idan mutum ya shiga cikin rana ya yake ji? A balantana a ce sa ranar ta sauko kuma ga ta ga kwalwar shi, ga ta ga kanshi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya araquna fiha ala qadari khatayahum. Mutane suna yin zufa gwargwadon ne, gwargwadon zufa abin nan ne, gwargwadon kwarakwaransu da suka yi, gwargwadon laifuka da mutane suka yi, za ka ga yawan zufan mutane, gwargwadon zunubi da mutum ya aikata, gwargwadon zufa da za ya zubarwa gobe a kiyama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nan ne sai yayi abin da malamai ke ce ma zikrul am, daga baya kuma sai ya shiga zikrul khas, sai ya gayi abin a dunkule. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mutane suna zubar da zufa gwargwadon ayyukan da suka yi. To na farko sai ya ce minhum man yablugh ila ka'bayhi, akwai wanda zufa wanda ya zubar za ta zuwa gurin idan sawun shi, idan sawu inda muke wankewa in muka yi alwala, saboda zufa da ya zubar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa minhum man yablugh ila saqaihi, akwai wanda zufar shi za ta kawowa zuwa ga gwiwa, zuwa ga gwiwar shi, zuwa ga kwabrin shi kenan. Wa minhum man yablughu ila wasatihi, akwai wanda za ta zuwa ma ci abin nan ne rabin shi, zuwa ga cikin shi, zuwa ga cibiyar shi. Wa minhum man yuljimuhu al-araqu, akwai wanda ma gabaki ɗaya zufa za ta haɗiye shi, za ta naɗe shi gabaki ɗaya. Ma'ana gwargwadon zunubin da mutum ya aikata, gwargwadon abin da zai yi, gwargwadon zufar da za ya zubarwa. To kaga ai wannan hadisi ne wanda yake da tsananin firgici ko?
Shi ya sama al'imamu Annawawi, Allah ta'ala ya ji kanshi da rahama, sai ya kawo wannan hadisin a cikin al-khawf, a cikin littafin shi Riyadus Salihin, ya kawo shi a cikin babul khawfi, ya kawo shi a cikin babul khawfi. Babi ne wanda yake nuna gwargwadon zunubin da ka aikata, gwargwadon zufa wanda za ka zubarwa gobe alkiyama. To amma kuma a gefe guda, mutane suna cikin wannan ne yanayin, suna cikin wannan ne tashin hankalin, kowa yana cikin abin nan ne mauta, mace tana wurgi da ɗanta, wata ma tana zubar da cikinta saboda tsananin tashin hankali. Ana cikin tsananin zahin rana, ana ta zubar da zufa. Gehe guda kuma akwai wasu mutane waɗanda su kuma suna ƙarƙashin inuwar Allah. Wannan zahin ranar da ake yi, wannan zuhar da mutane ke zubarwa, su ba su san ma ana yi ba gobe alkiyama. Abinda malamai ke ce ma min qa'idatin illa wa fiha istisna, ko babu wata ƙa'ida face sai ka sami istisna'i, sai ka sami togaciya a cikin ta. A ce kowa kaza, sai a ce dai illa kaza, sai dai su kaza, ko kowace ƙa'ida ana samun abin nan ne istisna'i a cikin ta. Hadisi ya zo a cikin sahihaini, a cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: sab'atun yudhilluhum Allah ta'ala fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Wasu nau'ikan mutane guda bakwai Allah subhanahu wa ta'ala zai lulluɓe su da inuwar shi, zai yi masa inuwa da inuwar shi gobe alkiyama. Ya zo a wata riwaya cewa fi dhilli arshihi, a cikin inuwa al'arshin shi gobe alkiyama, ranar da babu wata inuwa face wannan inuwa. Musawwara abin, musawwara mashahadin, ma'ana mu yi imajinan ga abin yana faruwa. Rana, mutane ana cikin tsananin abin nan ne zahi na rana, saboda ma tsananin zahin ranar kwakwalen mutane suna tafarfasa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma ya faɗa cewa ƙwalwar mutane tana tafarfasa kamar yadda idan aka ɗora tukunya akan wuta, me take yi? Tafarfasa take yi, ko? Saboda tsananin zafi. To mutane ana cikin hali na haƙula'i, ranar da ma kowa da kowa, wani ma bai san wanda yake kusa da shi ba, ɗa bai san baban shi ba, uwa bata san ɗanta ba. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa da kowa a wannan ranar akwai abin da ya dame shi, kowa ta kan shi yake yi. Rana ce da ake nafsi nafsi, wani wanda ya san kowa ke kusa da shi. A nuna ma wani kusa da kai a ce baka san shi ba, bai san ka ba. Kowa ta kan shi yake yi a wannan ranar. To amma kuma gehe guda ga wasu mutane can a ƙarƙashin inuwar al'arshi. Allah subhanahu wata'ala ya sanya su akan inuwar al'arshi. Muna fatan mu shiga cikin wannan ne mutanen, ko ba mu fatan mu shiga ciki? Ga mutanen, sai mu aje hankalinmu mu ji. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya gayi zikirul am, ya gayi umum, ma'ana ya gayi jumlatan, ya gayi abin nan ne mujmal, mutane guda bakwai ne. To yanzu kuma za ya fara yin tafsili, za ya fara yin sa daki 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 daki. A ce ga wasu mutane guda bakwai gobe, nau'in ikan mutane ne guda bakwai, gobe alkiyama suna cikin me? Suna cikin inuwar al'arshi. To waɗanne mutane ne? Ai kowa zai so ya ji waɗannan mutanen, ko? Annabi sai ya fara yin tafsiri, sai ya ce imamun adilun, shugaba wanda yake adali. Malamai suka ce an fara da shugaba wanda yake adali saboda me? Saboda girman abin nan mai shugabanci a addinin musulunci. Imamun adilun, malamai suke cewa shine waliyu amril muslimina, shine wanda ya jibancin al'amarin mutane musulmi. Ma'ana kenan alwilaya amma, ko shugabanci na gabaki ɗaya. Haka malamai suke cewa. Wa in kana kuma suna cewa tabbas hatta da shugabanci na ƙasa, shugabanci ɗaiɗaiku kuma wanda ba amma ba. Misali yanzu a nan ƙasar mu, wane ne shugabanmu na musulmi gabaki ɗaya? Ha? Wane ne dai shugabanmu wanda ya jibanci al'amarin mu? Ai mu musulmi ne. Ku gani mana, tsoro kuke shi, ai ba kama masa ai ba ko? A wane ne shugaba?
Shine Abdurrahman Tchiani ko? A General Abdurrahman Tchiani, Allah ta'ala ya ƙara mai lahiya. Allah ta'ala ya riko da hannun shi zuwa ga abu wanda yake mai kyau. Allah ta'ala kuma ya hane shi yin abu wanda yake mummuna. To wannan malamai suke cewa man waliya amral muslimina, wanda ya jibanci lamarin mutane musulmi. Sannan shugaba kenan, alwilayar amma. To kuma ƙarƙashin shi akwai ɓangare ɓangare ko? Akwai wanda yake hakim, shugaba na wani yanki, na wata mantika, abinda muke ce ma gwamna ko muke ce ma préfet. Sannan kuma shi ma ƙarƙashin shi akwai daban-daban ko? Akwai mairie, sannan kuma akwai abin nan ne sarki, akwai shugaba mai unguwa, haka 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 haka, har akai mataki na ƙarshe wanda shi ne ƙarshen mataki wanda za a cewa wane shugaba ne, imam ne. Kaga kenan limamin masallaci ya shiga ko? Sannan kuma in kuka ɗan yi wani komite a tsakaninku, aka sanya wani aka ce shi ma shugaba ne na wannan ne komitan, ko da ko mutane uku ne suka zaba suka ce me, suka ce wane ka zamto shugaban mu, haka ake so. In dai haɗuwa ta haɗa a mutane wuri guda, to ya kasance akwai shugabanci. Ina fatan mun fahimta. Shine za a yin abubuwa ba kara zuba ba, za a zanƙin abubuwa da tsari. To ko da ya kasance mutum biyu ne kake jagoranci, malamai suka ce mutum ya shiga a cikin wannan. Haka kuma mai gida, mafahum, kamar yadda za mu zuwa magani, za mu zuwa a cikin bayani daki daki. Malamai suka ce an fara ne da shugaba saboda me? Saboda shi ne haƙƙi na kare abinda malamai suke ce ma maqasidu shari'a ko kuma ad-daruriyatul kulliyya yake ƙarƙashin shi. Akwai abinda ake ce ma maqasidu shari'a al-khams, manufa ta shari'a guda biyar. Na farko akwai hifzuddin, kare addini. Wannan shugaba kare addinin mutane yana akan wuyan shi. Mafahum? Ta yadda za a yi ba mutane dama su yi salloli, ta yadda za a yi ba mutane su yi mumarasa na sha'air dini ɗinsu, ma'ana su gudanar da addininsu yadda Allah ya ce, yadda annabi ya ce. Ina fatan mun fahimta, ma'ana yadda shari'a ta yi umarni. Sannan kuma ya kiyaye ma mutane aƙidarsu, ma'ana ba ya yarda a shigo masa da wani abu wanda za ya gurɓata masa addininsa ba. A duk wani abu wanda za ya zamtowa ya ci karo da addini, to shugaba ya yi tsaye ya yaƙi wannan abu. Wannan hifzul dini kenan. Ina fatan mun fahimta. Sannan sai kuma hifzul nafsi, kare rai, kare rayuka, ta yadda shugaba ba ya yarda ba a zan ki kashe mutane haka nan. Wani kawai ya yi shaye-shayen shi ya zo ya farma mutane ya kashe su. A'a, zai tsaye da kisasi, duk wanda ya kashe a kashe, an nafsu bin nafsi ko, duk wanda ya kashe shi ma a kashe shi. Sannan kuma shugaba zai yi ƙoƙari ya wamfara ma mutane abubuwa waɗanda za su taimaka masu gudanar da rayuwarsu, kare rayukansu. Hanyoyi da ake bi, shugaba ya yi ƙoƙarin gudan abin nan da ya gyara su ta yadda ba za a zai yawan yin accident ba. Ko likitoci a kawo abin nan da maguninnika, sannan kuma a kawo ƙwararrun likitoci a zanƙi biyan su saboda suna kula da rayukan al'umma. A kawo duk ababen da abin nan da likitoci ke buƙata na kare rayuka. A ce ga wata na'ura wadda za ta yin aiki shaf-shaf, a idan mutum an kawo shi dandanan dandanan za a yi mai magani ko wannan al'akhaz bil asbab, ba wai sai an yi evacuation shi ba, an hita da shi. Kaga wannan dai yana shiga cikin me? Cikin hifzun nafs, cikin kare rai. To shugaba ya yi ƙoƙarin wannan, sannan kuma da samar ma al'umma amana, aminci, samar ma al'umma security. Ba wai haka nan za a ta yin zan tahiya kara zuba ba. Ina fatan mun fahimta. Sannan kuma da hifzul aqli, shugaba ya yi ƙoƙarin kare ma mutane kwakwalansu, ya yi ƙoƙarin kare ma mutane hankalinsu. Ba ya yarda cewa hankalin mutane ya zamto abin nan da ya tauyayye ba. Zan ki barin mutane suna shaye-shaye, suna shan wiwi, suna shan drug, suna shan giya, ko ina mutane wannan ba abu ne wanda yake gurɓata hankali ba. To na daga cikin maqasidu shari'a, manufa ta shari'a shine a kare ma mutane ne, a kare ma mutane hankulansu. Wannan wajibi ne akan shugaba. Ni yanzu da ni da kai ba mu iya in mun ga wani yana shaye-shaye mu kama shi mu hana shi. Ina fatan mun fahimta. Haƙƙi ne na shugaba ya kare wannan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi ko Duk wanda ya ga abin nan ne abin kyama daga cikin ku, to ya canza shi da hannun shi. Malamai suka yi bayani, suka ce falyughayyirhu bi yadihi, wannan shine aiki ne na shugaba, saboda shine za ya iya kamawa ya hana. Da ni da kai individual wanda kawai fararen hula civil muna iya hanawa? Ba mu iya hanawa. Ina fatan mun fahimta. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, idan kuma ba ya iyawa yayi da harshen shi. Malamai suka ce kenan malamai su ne za su hawa membari su ce abu kaza ba kyau, a hana. Caca, PMU Niger, kamar yadda za mu zuwa magani, haramu ne, amma malami yana iya zuwa ya rihe PMU Niger, yana iya zuwa ya rihe ya hana? Ba ya iyawa. Wake da ikon yayi haka nan? Shugaba ke da iko yayi haka nan. Shine fa in lam yastati fa bi lisanihi, sai dai malam ya gayi saman minbari, ko ta malam ba ta wuce amin, ko kuma ba ta wuce qala Allahu qala rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kenan. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, idan kuma ba ya iyawa sai ya kyamata abin da me? Da zuciyar shi. Malamai suka ce daɗa gama garin mutane kenan, ka bi ka wuce, kai ba ka iya cewa Allah ya hana, sannan kuma ba ka iya kamawa ka rihe, sai ka kyamaci abin, ce kai, ina ma dai Allah ya bani iko in zamto ina da shugabanci, duk wannan abin da ake yi hanawa zani. Kaga ka kyamaci abin da me? Da zuciyarka, ko har ma kana ji idan Allah ta'ala ya baka fawa, idan Allah ya baka fuguwar, idan Allah ya baka sulma, idan Allah ya baka iko, kana iya canzawa. To wannan kenan hifzul aqli, kiyaye ma mutane hankulansu, wannan aiki ne na shugabanci. Mafhum? Wallahi shugaba da inda yake, kai ya yarda a zanki sai da kayan maye a cikin ƙasar shi. Kowane irin kayan maye suke amsa sunan kayan maye. Ina fatan mun fahimta. Kullu muskirin khamr, haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, dukkan wani abu wanda yake sa maye, to wannan giya ne. Giya fa ba sai wannan wanda ake ga kwalba ba, mutum ya je bar ya daga ya sha. A'a, wiwi giya ce. Ina fatan mun fahimta. Don ga wannan giya ce. Da abin sosai, da abin da za ya bugan ma da mutum hankali ya sa shi ya yi wani abu, to giya ya sha. Ko da ko an canza masa suna, ko da ko musammaya ta san canza, a'a, al'ibra, abin lura shine aikin da take yi. Ina fatan mun fahimta. Wannan shugaba kenan. To shugaba adil, wanda yake adali, na daga cikin sifofin shi shine ya kare ma mutane ne hankulansu, sannan kuma hifzun nasli, ya kare ma mutane tsatsansu, ya kare ma mutane zuriyarsu. Wane ya san shi dan wane ne, jikan wane ne, wane ya san wane ɗana ne, wane kakana ne, wance matata ce, wance ƴata ce. Ina fatan mun fahimta. Ba zai yarda ya ba da dama ba irin abin da ake yi a ƙasashen Turawa, wanda ake nema a cuso mamashi, wai kawai mutum yana da dama ya yi rayuwa yadda yake so, ya kusanci wanda yake so, ta kusanci wanda take so, ba ta san waye mata ciki ba, bai san waye ma ciki ba. A haka haka kawai ƴaƴa sai dai a haifi ɗa a yadda. Kaga wannan yanzu an yi hifzul nasl a nan, an kare abin nan da ya tsatso a wannan, an kare zuri'a a wannan da ya ɓangaren. Shine zaka samu da dama ƙasashen Turawa, zaka samu gidajen reno, gidajen reno zaka samu kawai ƴaƴa an haihu an yadda, ba a san masu su ba. To shugaba kai ya yarda ya ba da damar yin haka nan a cikin me? A cikin ƴaƴan, a cikin abin nan da yake shi. Sannan sai kuma na ƙarshe hifzul mali, tsare ma mutane dukiyarsu, ta yadda shugaba za ya haramta yin sata, ba zai yarda a yi sata ba, sata ko fashi da makami ko kuma sata da bic rouge. Akwai sata da bic rouge da ake yi ko da alƙalami, 10 000 ne sai ya ƙara zero guda, kaga ya zamto nawa? 100 000. Yanzu wannan 90 000 ɗin gabaki ɗaya ya sace su, na sata ce, mafahum? Gabaki ɗaya, ko da ko abin nan da ya siffa ɗin ta bambanta, amma gabaki ɗaya ɓarayi sunansu. Bala ma shi wannan wanda ya za ya yi ya yi zamtowa a shadda, saboda shi za ya yanta ne cikin aminci, abin da ake ce zamba cikin aminci. Shi cikin biro yake, cikin AC yake, za ya yin sata ɗin. Allah ta'ala ya mama tsari. Shugaba ya hana wannan gabaki ɗaya, sannan kuma ya hana riba, abin da da yawa ya yaɗa a cikin bankunan mu ko idan ka ji cewa wani yana yin bashi da ruwa, wani yana ba da bashi, idan an tashi maido mashi a ƙara mai, Ya ba da bashin 100 mil, jika 100, idan an tashi maido mashi, a maido mashi jika 110. Shugaba ya kira shi ya tsoratar da shi, a alƙali ya yi mai ta'azir, ma'ana ya ɗan kanga mashi kyaure na kwana 2, ce ba a yin haka nan. Akwai sosai, akwai abin da ake cewa to kakka ƙara, idan kuma ya ƙara a ɗan tsoratar da shi. Ina fatan mun fahimta. Ma'ana dai riba haramun ne, a hana wannan. Sannan kuma bankuna su ma abu da haka nan duka wannan ne haƙƙi ne na shugabanci. Wato na daga cikin sharrin da Yahudawa suka yi mamu shine duka wani abu na tattalin arziki sai suka kama duka wasu abubuwa waɗanda suke a makin hassasa, waɗanda wurare ne waɗanda suke da ƙarfi ƙwarai da gaske a rayuwar al'umma. Turawa da sai suka fi suka, ko in ce Yahudawa da sai suka fi suka kakkama su. Gudanar da dukiya ba abu ne wanda yake na yau da gobe ba. A rayuwa ai ba ta yiwuwa sai da dukiya, ko haka ne? A sai da dukiya. Duk sai suka bi suka kame wannan, sai suka sanya mama tsarinsu. Allah subhanahu wata'ala ya hana riba, amma su kuma sai suka san, wato Allah subhanahu wata'ala yake cewa, suka ce me? Innamal bai'u mithlu riba. Saboda tsananin bala'in Yahudawa suka ce innamal bai'u mithlu riba, wai cinaki, saye da sayarwa kamar riba ne. Akwai abin da malaman balaga suke ce ma tashbihi, kamantawa. Akwai arkanu tashbih, akwai al-mushabbah, al-mushabbahu bihi, sannan akwai wajhu shabihi, akwai adatu shabihi, ko haka ne? Waɗannan ne arkanu tashbih. Idan ka ce Muhammadu kal asadi fi shaja'ati, Muhammadu, ka ce Muhammadu kamar zaki ne a cikin abin nan ne jaranta, kaga tashbihi ne kai. Idan ka ce a ciki akwai Muhammadu wanda shine al-mushabbah, sannan akwai kal asadi shine al-mushabbah bihi, wanda aka kamanta, sannan akwai wajhu shabihi shine fi shaja'a, akwai adatu shabihi wanda shine kafin tashbihi. To malamai suna cewa idan aka kwatanta wani da wani, siffa ta wanda aka kwatanta da shi ta yi yawa a ciki. Idan ka ce Muhammadu kamar zaki ne a ƙarhi, to yanzu da Muhammadu da zaki wa ya yi ƙarhi? Zaki ya yi ƙarhi, ko haka ne? Zaki ya yi ƙarhi, shi yasa sai aka kwatanta Muhammadu da zaki. Mun fahimta? To yanzu mu dawo wannan da ya aya. Yahudawa suka ce innamal bai'u mithlur riba, wai saye da sayarwa kamar riba ne. Ma'ana yadda saye, yadda riba take halal, riba halal ce. Ina fatan mun fahimta. Wurinsu ka ci hani'an mari'a halal ne wurinsu, to shi ma haka nan saye da sayarwa halal ne. Ka ji wani irin bala'i na Yahudawa. Shi yasa da suka tashi sai suka sanya komai tsari na dukiya akwai riba. To shugaba idan Allah ta'ala ya bashi abin nan ne shugabanci, ya yi ƙoƙari ya kauda irin wannan mafahum, ya yi ƙoƙari ya kauda irin wannan. Idan kuma ya kasance dole ne, babu yadda aka iya da harkar shugabanci da harkar riba, to shugaba ya kasance shi ke gudanar da abin nan ne riba. A nan ne za mu iya ba da shawara ga shugabanni. Idan bankunanmu suna ba da kuɗin riba ‘yan tere, ai mu a matsayinmu na ƙasa ta musulmi, 99 a cikin 100 musulmi muke ko ba musulmi ba? To yanzu sai a yi wani komiti wanda yake sa ido kan riba da abin nan da bankuna ke sanyawa. Daga an samu riba a cikin dukiyar wani, to ita wannan, shi wannan komitan shi za ya hidda wannan riba ɗin. Ina fatan mun fahimta. Sai ya aje ta a cikin shi kuma asusun shi. Idan aka tashi wannan riba ɗin sai a yi aikin jama'a da ita. Haka nan malamai suka ce, malamai cewa suka yi riba, kan mutum ya yarda ya ci riba. Na farko dai idan mutum ya yarda ya ci riba, ya ci maka shi wuta balbal, ko ba bayani muke yi kan riba ba, kan mu faɗaɗa bayani. Amma yaya za kai da irin wannan dukiyar wadda abin nan da ya tare ba, wadda bankuna ke sawa? Shine kawai da ka ɗauko ka yi aiki wanda yake na gama garin al'umma. Misali wannan ne hanya ce wanda babu latirit, kawai sai ka sa a yi latirit, ka sa a yi fabi da wannan dukiyar, kaga kowa zai amfana, ko? Ko kuma a'a, ka sai littattafai ka raba ma ɗalibai, duka mana ɗalibai, ka sau kutubu sitta, Bukhari da Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ka sau duka rarraba mu, ko kuma ka sau Qur'annai ka rarraba, ko kuma mutum ya gina masallaci, amma ba lada za ya samu ba, saboda Allah subhanahu wataala, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah ta'ala mai tsarki ne, ba ya karɓar sai mai tsarki. To sai a samu daɗa shugabanni su zan yin wannan. Wannan bai da kausai ne kenan. Dole ne shugaba ya kiyaye ma mutane abin nan da yake su. Sannan kuma da kuma cin dukiyar mutane ba tare da rai ya so ba, dole ne shugaba ya kiyaye wannan. To duk shugaban da ya kasance ya siffanta da irin wannan siffar, shugaba wanda ba ya zaluncin al'umma, shugaba wanda ake yaban shi, yake ƙoƙarin kamanta adalci a cikin al'umma, ba ya ƙoƙarin zaluntar al'umma, to wannan shugaban insha Allah gobe alkiyama yana cikin inuwa daga cikin inuwar al'arshi. Saboda shugabanci abu ne mai sauƙi na mutum ya yi zalunci, ya taka yadda yake so, abu ne mai sauƙi. To shugaba in ya kama ya rihe, akwai wanda za ya ce wa me yasa? In ma ka hito ka yi zanga-zanga ba sai a haɗa ka da polisi ba. Sai a haɗa mutum da polisi. Shi yasa malamai suke cewa shugaba wanda ya kasance adali ne, ya yi adalci, to gobe alkiyama sakamakon da Allah za ya mai shine ya sanya shi ina, ya sanya shi a cikin inuwar al'arshin shi. Sai kuma na biyu, shabun nasha'a fi ibadatillahi, matashi wanda ya tashi a cikin bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ne, shekaru wanda yake na shababantaka, mutum wanda yake a cikin hali na samartaka, hali na ƙuruciya. To me yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo mishi mataki na biyu? Malamai suke cewa saboda lokacin da mutum yake da ƙuruciya, irin shekaru 10, irin shekaru 20 da kaza ko 30 da kaza, duka wannan matashi ne. Mafahum? Duka matashi ne. Ka tashi daga shekara 10, 20 da kaza, 30 da kaza, duka matashi ne har zuwa abin da ya 40. To a wannan lokacin mutum yana ji da ganiya, yana ji da ƙarfi, yana ji da samartaka. Mutum zai iya aikata abubuwa da yawa, babu abin da za a iya yi mai control, babu abin da za a iya tare shi. Ina fatan mu fahimta. Abin da wani lattijo za ya yi a cikin awa 2, matashi sai kaga cikin minti 30 ya yi shi. Ko abin da magidanci wani kai abin nan ne lattijo ba ya iya ɗauka, matashi sai kaga ya ɗauki biyu ko ukun wannan abu, sai ya haɗa ya ɗauka, saboda yana cikin hali na samartaka shi. Ma'ana dai yana da dama na yayi abubuwa da dama, ya je can, ya yi can, ya buga can, ya yi can, ya yi can, ya yi can. Amma duk wannan abin nan da yake bai ja shi ba. Ƙuruciya ko in ce abin nan ne zahi na abin nan ne samartaka bai ɗebe shi ba, ya kauce ma hanya. Baka ganin shi yana shaye-shaye, baka ganin shi yana biyar mata, ina fatan mun fahimta. Sannan kuma baka ganin shi yana tarayya da wasu mutane waɗanda suke mutane ne na banza. Ina fatan insha Allah duka muna daga cikin su anan. Allah ta'ala ya sa muna daga cikin su. Ba ka ga matashi yana irin wannan ba, alhali kuma marhalatuhu taqtadi zalika, marhalar da yake ciki, yanayin da yake ciki, lokacin da yake ciki, lokaci ne wanda ake mai tunanin fadawa a irin wannan, amma gabaki ɗaya sai bai fada a wannan ba. Wannan matashin babu abin da ya kamata a face Allah ya mai sakamako da wannan. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin hakan. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin hakan. A nan ne kuma za a yi mai magana kan abin nan ne daur ko kuma raunakin rol na iyaye wurin tarbiyyantar da 'ya'ya. Wani mawaƙi yake cewa wa yin shi'una shi'ul fitiyani fina ala ma kana awwadahu abuhu. Yake cewa matashi yana tashi ne a cikin mu akan abin da baban shi ya rene shi akan shi. Idan ka reni ɗanka akan hanya ta ƙwarai, to insha Allah ana sa rai zai bi wannan hanyar ta ƙwarai. Idan ka koya ma ɗanka zuwa makaranta, ita kawai ka koya mashi, to tabbas zai zamto ya bi hanyar makaranta. Idan ka koya ma ɗanka zuwa masallaci salloli biyar, to insha Allah duk inda ya samu kanshi zai samu kanshi yana yin salloli biyar. Idan ka koya ma ɗanka kasuwa kuma, da ya tashi aka ga yana wanka zai ce kasuwa zai, ko da baban ya hita ya tafi wurin wata sabga, to shi da ya gama shirye-shirye da ya hita ina za ya nufa? Ta san inda za ya nufa. Alama kana awwadahu abuhu, akan abin da baban shi ya saba mashi. Kaga kenan iyaye muna da ni, muna da dauro ko Muna da role, muna da abin nan me ake cewa, kamar wata dama da za mu juye a bisa kan iyayenmu. Allah ta'ala ya ba mu ikon ɗora su akan hanya ta ƙwarai. Idan matashi ya kasance a matsayinka na mahaifi ka ɗora shi akan hanya ta ƙwarai, to da aikin da ya aikata na alheri kai kana da lada, kana da kamashin ƙwarai da gaske, kana da lada. Idan ka koya ma ɗanka azumin Litinin da Alhamis, to duk lokacin da ya yi azumin Litinin da Alhamis kana da lada. Idan ka koya ma ɗanka sadaka, to insha Allah duk lokacin da ɗanka ya yi sadaka za ka samu lada. Idan ka koya ma ɗanka zumunci, idan ka koya ma ɗanka girmama manya, idan ka koya ma ɗanka zuwa makaranta, duk abin da ya karanta a makaranta to kana da lada. A ɗanka ya zo ya ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ya karanta izihi guda. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya karanta harafi ɗaya a cikin Alqur'ani yana da lada 10. Yace la aqulu alif lam mim harf, walakin alif harf, mim harf, lam harf. Kace alif lada 10, lam lada 10, mim lada 10. To idan mutum ya karanta izihi guda, kaga ai sai an sa calculatrice ko? A sai an sa calculatrice sannan a kilgame ladar da ya samu. To irin ladar da shi ya samu ɗan naka da ya karanta, irin ta kai ma za ka samu. Allah yana da rumbu na lada, yana da rumbu mai yawa. Abin da ke wurin Allah ba wanda ya san iyakar shi. Kaga kenan idan ka ɗora ɗanka akan wannan riba akan riba ko, Allah ta'ala ya ba mu ikon tarbiyyantar da 'ya'yanmu tai, sannan kuma ya shirye matasanmu. Wani za a iya cewa to inda kuma yana kaza fa sai ya dawo kaza, ai irin wannan ma Allah ta'ala ya hiso sosai. Da yana kaza yanzu sai ya ji wa'azi sai ya dawo. Fudail bin Iyad, Al-Fudail bin Iyad yake jin ake ba da labari cewa ya ji abin nan ne aya ne a cikin Alƙur'ani. Mun san cewa ɗan fashi ne da ɓarawo ne, ya je ya yi sata wuri kaza, ya yi sata wuri kaza. Wata rana ya dira wani gida, sai ya ji mai gidan yana karatu yana ƙiyamun laili. Daga cikin ayoyin da yake cewa alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum dhikrillah. Fudail bin Iyad ya ce ana la'awan, ana la'awan, lokaci yayi, lokaci yayi ƙwarai da gaske. A kamar irin abin da ake ce ma hatif, irin ka hito daga gida, kana hita daga gida sai ka ji an ce Alhaji, kai kuma ba Alhaji ba ne. Ai kaga kalma ce mai daɗi ko? Ce to Allah ta'ala ya sa in zamto Alhaji. Ina fatan mu fahimta. To shi kuma ya je yin sata sai ya ji wannan ayar, shin wai lokacin tuba bai yi ba? Ya ce tabbas lokacin tuba ya yi. Daga lokacin kawai sai ya tuba, ya koma ne, ya koma abin nan, ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. To daɗa Fudail bin Iyad sai da aka wayi gari malamai sukan sanya shi, ko kuma a'a sai da ya zamto imam daga cikin a'imma na abin da ake ce ma raqa'iq, sulukuwar raqa'iq, abin da ya shafi tarbiyya da kuma abin da ya shafi gyaran hali da abin kai ka ji da yana can kaza baki kirin, yanzu kuma ya dawo haske har yana haska al'umma. Kaga kenan ne matashi idan ya kasance da yana a wata hanya, yana a karkace, yana kaza, yana kaza, idan ya ji wa'azi ya dawo, to shagon shi ma zai zamto shagon na sha'afi fi ibadatillah ko kuma fi ta'atillah. Allah ta'ala ya shiryar da mu, Allah ta'ala ya shiryar da shababakin mu. Wannan kenan. Sai kuma to amma malamai suke cewa a wannan gabar wa shabun na sha'afi ta'atillahi ko kuma fi ibadatillahi, malamai suke cewa mata kuma suna shiga a ciki. Sai ka ce wa shabatun nasha'at fi ta'atillahi ko da kuma mace da kuma budurwa wanda ta yi saboda ka aji muna ta cewa matashi matashi, to ita fa matashiya ita ma haka nan, wadda ba ta can ba ta can ba ta can, amma idan ta ji wa'azi ta dawo ta zanto istiqama, ita ce da hijabi, ita ce da niqabi, ita ce zuwa makaranta, zuwa islamiyya, an karatu na alqur'ani, yawan tasbihi, yawan tasbihi, kama ma iyaye aiki a cikin gida. Kaga ke da ta sami istiqama ko? Ita ma haka nan. Saboda malaman usuliyuna, al-usuliyuna suna cewa kullu khitabin ko kuma kullu khitabi shari'in, dukan wani khitab na shari'i Wanda Allah subhanahu wata'ala yake magana al-muwajjah bi sighati at-tadhkiri, to ya ummu rijala wan nisa. Wai suke cewa dukkan wani khitab, dukkan wata magana wadda shari'a za ta yi, khitabu shari'i bi sighati at-tadhkiri ya ummu rijala, afwan, wan nisa. Idan Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, yanzu wannan ne ba khitabu ne, ba maza ne ake yi ma khitabi ba. Amanu ba damiri ne na rijal ba, su ma mata sun shiga. Haka ne ko? Haka ne. Sai suka ce illa idza dalla dalilun ala takhsis, sai dai idan an samu wani dalili wanda ya keɓance shi. Misali, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qarna fi buyutikunna, wa qarna fi buyutikunna. Yanzu wannan lamirin wane ne? Lamirin wa ake magana? Ku zauna a cikin gidajenku, fi buyutikunna. Suwa kenan? Mata. Kaga kenan wannan ne khassa dalilun me annisa, ko wani dalili wanda ya keɓance ne, wanda ya keɓance mata. To shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a nan ya ce me? Yace wa shabun. To a nan kuma sai kai wurin sharhi sai ka ce wa shabatun, haka nan kuma da budurwa. Ina fatan mun fahimta, ita ma wadda ta ji wa'azi. To sai kuma na gaba, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, da kuma mutum wanda zuciyar shi take rataye a cikin masallaci. Kai ka ce zuciyar tashi nan akwai tashbihi wanda yake dumni, kai ka ce zuciyar tashi wani abu ne wanda aka rataya a cikin masallaci, yake ta yana ta harkokin shi, amma zuciyar shi ga tana rataye akan mimbari. A kaga kai matuƙa kenan wurin balaga ko? Ana so a ce ma ne masallaci na a cikin zuciyar shi, da an yi sallar asuba to yana yi yana diba lokaci, wai tare ba ta yi ba, ƙarfe 1 bai yi ba, wai ba a kira sallah ba, kai ko kufira aka yi ne ban shi an kira sallah ba. Kaga wannan ne, wannan na nuna zuciyar shi tana ne, tana laƙe a masallaci ko? Duk aikin da yake yi da ya shi an kira sallah zaka ga ya ne masallaci. Wannan shine rajulun mu'allaqun qalbuhu fil masajid, ta hanyar yawan zuwa abin nan ne sallolin jama'a, ta hanyar kuma zuwa halakata ilmiya, irin karatattuka na ilimi wanda ake gabatarwa, wa'azuzzuka, tunatarwa wanda ake gabatarwa. Idan ma mutum ya kasance bai samu sallah ba, sai ka garan shi duk inda yake ya ɓaci, bai samu jam'i ba. Idan bai samu halartarwa abin nan ya halaka wurin karatu ba, duk inda yake sai ka shi cewa yau al'amuran nashi ba su cika ba, yau abin yinin shi bai cika ba, saboda ya san cewa akwai wani abu wanda ya yi mashi manke, akwai wani abu wanda ya yi mashi saura wanda bai cika ba yau. Kaga kenan wannan na nuna ne qalbuhu mu'allaqun fil masajid ko kuma bil masajid, zuciyar shi na rataye a ne a cikin masallatai. Mafhum? In ma ya samu dama hatta da zama a cikin masallaci din ya zanki, maimakon zaman shan shayi, maimakon zama abin nan ne, idan kana da ɗan rarar lokaci da sai ka zauna ka yi karatun Alƙur'ani ko sai ka zauna ka yi tasbihi, ka zauna ka yi tahmidi, maimakon ka zauna a fada a yi ta gulma da mutane ko a yi ta cin naman mutane. Mafi yawanci zaman fada da muke yi gulma ake yi, mafi yawanci cin naman mutane ake yi. Ai ba za a samu a yi 30 minutes ba tsayayyi face sai ka samu an ɗan ciwo naman wani, sai an ɗan yanko naman wani, da kowa da wuƙa ga hannun shi, duk da wuƙaƙe ga hannun mu tana muke yi kawai wani ya biya wuce ba ɗan yanke naman shi. To kaga Allah sauke. Sai wannan kenan. Sai na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Da kuma mutane biyu. Yanzu mun ji na ɗaya shine me? Shugaba adali ko? To idan yayi adalci yana cikin inuwar al'arshi gobe alƙiyama. Na biyu, matashi ko matashiya waɗanda suka zamto suna da istiƙama, suna kan hanya wadda take miƙaƙƙiya, a su ma gobe alƙiyama suna cikin inuwar al'arshi. Allah ya sanya ma a cikin su. Sai kuma na uku shine me? Sai kuma mutum wanda zuciyar shi ke rataye da masallaci. Wannan abu ne wanda muna iyawa mu sanya ma zuciyar mu san masallaci. Ko da ko muna kasuwanci, muna a kasuwa, muna a shago, ai da aikin da kake yi da kashi an kira sallah kace ko lokacin sallah yayi, sai ka rage. Wannan zuciyarka mu'allaqun bil masjid, zuciyarka tana rataye da masallaci, ka zo masallaci.
Ina fatan mun fahimta. Sai wannan kenan. Sai na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, da kuma mutane biyu waɗanda suke soyayya saboda Allah subhanahu wa ta'ala, ijtama'a alaihi, sun haɗu ne saboda Allah, wa tafarraqa alaihi, kuma sun rabu ne saboda Allah. Ba komai ya haɗa su ba sai al'amarin addini. Yanzu mu a nan ne masallaci, me ya haɗa mu? Al'amarin addini ya haɗa mu, ko haka ne? Sha'anin addini ya haɗa mu. Kaga kenan ijtama'ana fillahi, haka ne, mun haɗu ne a cikin sha'anin Allah. Ko hira siyasa muke yi ne? Ko hira adashe muke yi ne? Muna yin hira wani shirya wasu abubuwa ne? A'a, mun haɗu ne saboda wa? Saboda Allah, ko? Wannan mutane biyu su haɗu, ga wani ga wani, wanga bai san wanga ba, wanga bai, ba su da alaƙa ta jini, ba su da alaƙa ta gari, ba su da alaƙa ta ƙabila, ba su da, a'a, abin da ya haɗa su fillahi, kawai saboda Allah, saboda shi wani musulmi ne, shi ma wani musulmi ne, saboda shi wani Ahlus sunna ne, shi ma wani Ahlus sunna ne, sai ya je yana san shi saboda wannan abin nan ne dan kaga ukhuwa fillahi kenan, ko soyayya saboda Allah. To duk wanda suka kasance suna da wannan ne siffa, kashi cewa kawai saboda Allah ne kuka haɗu, insha Allah gobe alƙiyama za ku haɗuwa a ina? Za ku haɗuwa a ƙarƙashin inuwar al'arshi, lokacin da kowa yana neman inuwa, kowa yana neman abin da za ya raba shi da rana wanda ke dafa mashi ƙwalƙwalwar shi. Wannan abu ne wanda yake da sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, qala Allah ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, almutahabbuna fiya ala manabirin min nurin, masu soyayya a cikina, ma'ana saboda ni, masu soyayya a cikin sha'anina, gobe alkiyama suna akan me? Suna akan wasu tuddai, suna akan wasu podium, suna akan wasu mimbarurruka na haske, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace yaghbituhumul nabiyyuna wash-shuhada, annabawa da shahidai suna fatan ina ma a ce su ne, kai ina ma a ce su ne, a ina ma a ce su ne. Wannan ba komai ya ba su wannan ba sai ne sai soyayya da suke yi saboda Allah subhanahu wata'ala. Mu diba girman manzila ta annabta, mu diba girman shahada, a girman shahada. Amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce gobe da kiyama waɗanda suke soyayya saboda Allah, ba komai ya hada su ba, kawai al'amarin Allah ya hada su, gobe da kiyama suna da haske. Annabawa da manzanni ma da kuma shahidai cewa suke, kai ina ma dai a ce mun samu hasken irin waɗannan bayan Allah. Wannan malamai ke cewa almaziyatu la taqtadi al-afdaliyya, ba wai shi ke nuna cewa sai annabawan ba, sai shahidan ba, a'a, wani abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya a tattare da su, sai ka shi kana kwaɗayin abin. Ina fatan mun fahimta wannan kenan. Sannan kuma har yau a cikin hadisul qudsi wanda al-Imam Malik ya rawaito shi a cikin Muwatta, haka nan al-Imam Ahmad a cikin Musnad nashi, sannan kuma Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi a cikin sahihi nashi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa qala Allah ta'ala wajabat mahabbati lil mutahabbaini fiyya, soyayya ta ta wajaba ga waɗanda suke soyayya, ko kuma na'am, soyayya ta, ma'ana ƙaunata ta wajaba ga waɗanda suke soyayya saboda ni. Duk waɗanda suka kasance suna soyayya saboda Allah, to su ma Allah ta'ala yana son su. Yanzu da kai da wani wanda kuka haɗu, ba komai ya haɗa kuma kawai sai harkar makaranta, sai harkar wa'azi, kawai sai harkar zuwa halakata na wurin ilimi, shi kawai ya haɗa ku. Soyayya kuke yi, har ma kuna kwantar da juna, kana taɓa shi yana taɓa ka. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah yana son ko duk wanda Allah ya so shi ai ya taɓa ko? A ce Allah yana son ka, ai ko ka gama taɓawa, ka gama morewa. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wal mutajalisina fiyya, haka nan kuma masu zama a cikin sha'ani na, waɗanda suka zauna ba don komai ba saboda su ji bayani daga gare su ji kai sako na, su ji Allah ya ce, Annabi ya ce. Muna fatan muna daga cikin su, Allah ya sa mu a cikin su. Sannan kuma har yau a ƙarƙashin wannan liya wa rajulani, malamai sukan kawo cewa akwai, sukan kawo hadisin wani bawan Allah wanda ya fita ya tafi, za ya tafiya wani gari, ya kusa kaiwa a garin, shikenan kawai sai ya haɗu da wani, ya haɗu da wani Mutum sai ce mai, kai ina zaka? Sai ce, a za na tahiya wuri kaza ne, nan gari kaza. Ya ce, wani abu za ka zuwa ka yi ne? Ya ce, a ba komi za ni zuwa ba, kawai ziyara ce za ni zuwa wurin wani ɗan uwa na fillahi, za ni zuwa ne in ziyarce shi kawai saboda Allah. A'a, ba a dashe ne za ya zuwa ya kai shi ba, a ba hirar siyasa ce za ta zuwa ta kai shi ba, ba wani ipreg ne za ya zuwa ya amso na exercise ba ko, sannan kuma ba wata gulma ce za ta kai shi ba, ba komi ne za ya kai shi ba. A'a, zai je ne saboda me? Ya ziyarce shi saboda Allah, lillahi fillahi. Kawai ziyara ce za ya zuwa ya yi saboda ba saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Yace babu komi da ya haɗa ko kawai sai son. Yace a'a, kawai saboda ina son shi ne dan Allah, shi ma yana so na dan Allah, zan je in ziyarce shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sai wannan mala'ikan ya ce, to abshir, kayi albishiri, ni din mala'ika ne daga wurin Allah, Allah ta'ala ya aiko ni in tambaye ka. Kaga da Allah ta'ala ya aiko shi ya tambaye shi, Allah ya sani ko bai sani ba? Allah ta'ala ya sani ko? Amma saboda mu ɗauki darasi, shine malaman balaga suke ce ma tajahulul arifi, wai wanda ya sani yayi kamar bai sani ba. Ah, wanda ya sani yayi kamar bai sani ba. Misali yanzu wani ɗanka sai a kira a ladabtar da shi a abin nan ne a lakwal misali, ko kuma a makaranta, kuma sai a kira ka a gaya ma. In ya zo gida sai ya gaya ma, sai ya ce, baba, yau an yi mana kaza. Ya ce, ah, dame dame aka yi? Kai kuma an riga an gaya ma, ka riga ka sani ko? Amma saboda ka ji labari sai ka yi tashahul, sai ka nuna kamar baka sani ba. Tashahul al-arif, ka riga ka sani sai ka nuna. To malamai suke cewa Allah ta'ala ya aiko mashi mala'ika ya tambaye shi saboda mu ɗauki darasi a ciki. Ina fatan mun fahimta. Mala'ikan ya ce babu abin da ya haɗa ku, babu wani zumunci, babu. Ya ce to ka yi albishiri, Allah ta'ala ya gafarta maku gabaki ɗayan ku zanuban ku da kuka kasance kuna aikatawa. Ashe ma yana daga cikin abin da ake mai karkare ma mutane zanuban su shine ne su kasance suna soyayya saboda wa? Saboda Allah subhanahu wata'ala ko? A taƙaice dai bayan Allah, ka so mutane soyayya saboda Allah. A nan gabar ne za ni cewa ina son ku saboda Allah. ‘Yan uwa, ina son ku saboda Allah. To ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tada mu a ƙarƙashin inuwar al'arshi gobe alƙiyama, a ƙarƙashin tutar waɗanda za a tada su gobe alƙiyama cikin waɗanda suke soyayya saboda Allah. Mu ce amin. Sai na biyar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce shine wa rajulun da aka mar'atun. Anan kuma mun tsallake wata gaba wadda ya kamata mu yi tambihi, da ya ce wata farraqa alaihi, waɗanda kuma suka rabu saboda Allah. Kaga sun haɗu saboda Allah kuma sun rabu saboda Allah. To menene wata farraqa alaihi? Sun rabu saboda Allah, ai wa mata alaihi, ko kuma waja'atuhumul mautu alaihi, har sai da wani ya mutu, mafhum, daga cikin su. Kaga kenan sun yi me? Sai da suka rabu ko har sai da suka rabu, rabuwa ta zo masu. Sannan kuma a nan ne za mu ammamawa hubbar rijalin rijal, san maza da maza, ka ji cewa ƴan uwanka ne maza duka kana son su. Sannan kuma hubbun nisa lin nisa, sannan kuma san mata da mata, ma'ana ƴan uwa mata musulmi suna ji suna son ƴan uwansu mata musulmi. Ina fatan mun fahimta, saboda khitaba din wannan ne ya ummur rijala wan nisa, ya haɗe maza da mata gabaki ɗaya. Ai mun ba da ka'ida ɗazu ko muka ce me khitabu shari'i, idan shari'i yayi magana me bisigati tazkiri, wanda ya zo al-muwajjaha bisigati tazkiri, wanda ya zo da siga ta maza, to ya ummur rijala wan nisa, yana hada kowa da mata. Mata su ma su ji suna son mata musulmi ƴan uwansa saboda Allah. To haka nan kuma maza su ji suna son mata soyayya ta Allah. Ah, saboda Allah fa muka ce. Ah, kakka ga wata ka tsaida ta kace wallahi ina son ki saboda Allah. Ah, shikenan kawai kana son ta, ba ma sai ka abin nan ne ba. Mafhum? Kawai kana son ta saboda Allah. Kamar yadda muke son ummahatul mu'minina ko yadda muke son iyayen mata mu'minai. Dukan mu muna son ummuna Aisha ko dukan mu muna son ummuna Khadija, dukan mu muna son ummuna Sauda, dukan mu muna son ummuna wa Hafsa, dukan mu muna son wannan ne, sannan kuma muna son sauran sahabbai mata gabaki ɗaya ko. Kaga mu maza ne, amma muna son me? Muna son ƴan uwanmu musulmi mata.
Amma soyayyar wace iri? Fillahi, saboda Allah. Ina fatan mun fahimta. Soyayya saboda Allah muke son su. Ina fatan mun fahimta. To haka nan su ma kuma maza su so mu saboda Allah. Su so abin nan da su so maza saboda Allah. Ka ji cewa akwai wasu su ji cewa akwai wasu manyan malamai, akwai manyan sahabbai ma, iyayen mu mata ana gaya masa girman Sayyidina Abubakar, girma. Wato mu bambanta abin nan da ya ɗin soyayya, ba wai irin waccan soyayya ta shahawa ba, mafhum? Irin waccan soyayya ta sha'awa ba wadda malamai ke bambantawa, kaga wata ta burge ka, ka shi kana son ta, a wannan sha'awa ne. Ina fatan mun fahimta, soyayya ce ta sha'awa. Ibn Hazm al-Andalusi, Allah ta'ala ya ji kanshi da rahama, a cikin littafin shi abin nan da ya Tawqul Hamam, ya bambanta wannan da ya soyayya. Yake cewa soyayya guda ake yi, shine ma'ana shi abin nan da ya mutum ya shi cewa ya ga wata ta burge shi, ita ma ta gan shi ya burge ta. Ina fatan mun fahimta. Wannan sha'awa ne sunan shi, ka yi sha'awar wanki, ta yi sha'awar ka. Amma soyayya da muke magana ana fillahi, muna ta maimaitawa fillahi, fillahi, fillahi. Shi ya sama ai musulunci sai ya halatta mamu mutum musulmi ya aure ne, ya aure kirista mace ko? Saboda yana ne, saboda yana ne, saboda yana santa. Haka ne. To yanzu soyayyar da ya mata fillahi ne ya so ta saboda Allah? A fillahi ne ya so ta saboda Allah ne ya so ta? A saboda dai li hajatin fi nafsihi, saboda abin nan ne dan kanshi ko? Ina fatan mun fahimta. To wannan kenan. Sai na biyar shine wa rajulun da aka imra'atun zatu mansibin wa jamalin, da kuma namiji wanda mace za ta kira shi, za ta neman shi, ta neme shi da su aikata alfahsha, ita kuma macen ta kasance zatu mansibin, ma'abociyar mansibi ce, ma'ana ma'abociyar wani matsayi ce, tana da wani matsayi mafaho a cikin al'umma. Wataƙila wata minister ce, wataƙila wata ma'aikaciya ce, wataƙila wata sekretar ce, wataƙila haka haka dai, ma'ana tana da wani, wataƙila wata director ce, haka ko tana da matsayi a cikin me, a cikin al'umma. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa jamalin, haka nan kuma tana da kyau, ga matsayi ga kyau. Kaga ai al-mughriyat san haɗu ko, abubuwan da ke jan hankalin mutum san haɗu, ga matsayi kuma ga kyau. Ta zo ta ce mashi a aikata alfasha, sai ya ce inni akhafu Allah. Allahu akbar. Ya ce ni ina jin tsoron Allah. Kaga ko da aka ce ma za ku mansibin, ma'abociyar mansibi ce, kaga kenan tunda tana da matsayi kuɗi sun shiga ciki ko? Ai akwai abin da dumuni ne daga ciki yake, tana da matsayi, ma'ana tana da matsayi kuma tana da kuɗi. Kaga ga matsayi ga kuɗi sannan kuma ga kyau, abubuwa su zo su haɗu ga baki ɗaya, irin yadda wannan matar sarkin abin nan ne Imratul Aziz ko ta nemi Annabi Yusuf alaihi salam, wa rawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al abwaba wa qalat hayta lak. Qala ma'adallah. Yace Allah ta'ala yi mana tsari, Allah ta'ala yi mana kariya. A samu mutum haka nan ai ba kowa ne za ya tsallakewa ba, wani dama nema yake yi. A ko to balantana daɗa an neme shi, wai wanda ke shirin kuka ne a jehe shi da kashin awaki, ai kaga sai ya fashe da kuka ya tayi ko haka ne ko ba haka ba? Sai amma mutum sai ya ji tsoron Allah gabaki da wannan mughriya take sa duka abubuwa waɗanda za su jan hankalin shi, za su sanya shi ya abin nan ne, amma gabaki ɗaya ya haƙura ya ce yana jin tsoron Allah, bai aikata wannan ba. To haka nan kuma sai mu ɗauki akasin abin, wa mara'atun, haka nan kuma da mace da aha zu mansibin, to mu ƙara wa jamalin. A haka nan kuma da mace wadda wani ma'abocin matsayi za ya neman ta. Ai duka mun ce mace da namiji ko an kawo lamirin namiji ne, amma kuma mata ana ɗora su, wani director ne, wani minister ne, wani shugaba ne wurin aiki, haka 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 dai. Ya nemi wata mace wadda shi wannan mutumin ya kasance ruman ne, yana da mansibi. A To su maza ai babu jamali ake ma, ba wani jamali ko? Ya dai zanto wa malin kawai, kuɗi kawai suke magana ko? Kana namiji ba wani kyau, ka nemi kuɗi kawai. Wallahi ka nemi kuɗi, wani in ka gan shi, ka ga matan shi sai ka ce kai, wallahi su da kansa sun san saboda kuɗin shi suke zama ne. Eh sosai, saboda kuɗin da ke gare shi. Amma ba da haka na wacce za su yi, me za su yi da shi? To a taƙaice dai ma'abucin kuɗi ko kuma ma'abucin matsayi ya nemi wata gwada mata kuɗi. Ha? Tun tashin farko ma ya tura mata 'yan miliyan bisa mai mita kenta. Kai wannan ta tsallake. A ta tsallake, ce ina son ganin ki wuri kaza, ai kaga dada sai abin da Allah ya yi ko? To amma kuma sai ta ji tsoron Allah, ta ce inni akhafu Allah. Ta ce na san ko me kake nihi, ni ina jin tsoron Allah, iyaye na sun bani tarbiyya, makaranta an karantar da ni, bari na maida ma kuɗinka, ka ji tsoron Allah, in aure na kake so ka fito. Kaga me yanzu wannan ne bata cancanci Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta inuwar al'arshi gobe alkiyama ba, ta cancanta ko? To kaga kenan wannan ne wa rajulun ko kuma wa mar'atun duka za a iya ɗaukan haka nan. Hakanan kuma sai na shidda shine ne wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Da kuma mutum wanda ya yi sadaka ya ba da kyauta wanda hannun shi na hagu la ta'lam shimaluhu ma anfaqat yaminuhu, hannun shi na dama, hannun shi na hagu bai san abin da hannun shi na dama ya miƙa ba. Wannan ne malamai suna cewa akwai gaya ko kuma li shiddatil ikhlas wal israr fi sadaqa, ma'ana saboda tsananin ikhlasin shi, saboda tsananin ɓoye sadakar shi da yi. Malamai suke cewa wannan ne hadisin a iya ɗaukar zahirin shi kuma a iya ɗaukar dilalan shi ko kuma dalalan shi, abin da zahirin shi yake nunawa. Mutum ne za ya ba da sadaka ya hiddo ya miƙa, a hannun shi na wannan ne bai san abin da wannan ya ba da ba. Kaga ai akwai ikhlasi ko ba tare da ma ya tsaya ya ƙirga ba. Kaga kenan na nuna a ɓoye yayi abu. Ina fatan mun fahimta. A ɓoye da shi da ba kowa za ya neman mutum ya yi mashi alheri ya bashi. Malamai suke cewa kuma a'a, akwai abin da hannu na dama kaɗai ba ya iya badawa. Misali yanzu kana so ka ba wani kyautar buhun shinkafa, hannun kaɗai ya iya ɗauka, hannu ɗaya ya iya ɗauka, sai hannu nawa? Sai hannu biyu ko za su ne za su kamawa su ɗauka su je su ba wani sadaka. To malamai suke cewa a ƙarƙashin wannan suke cewa a ashe dilala abin da ake so mu fahimta a ƙarƙashin hadisin shine tsananin ikhlasi da kuma ɓoyewa lokacin da za ka yi kyauta, lokacin da za ka yi. Mafahum? Ina fatan mun fahimta. Tsananin abin da irin da daddare za ka zuwa ka ce wane ya same ka daga kai sai shi ka yi mashi alheri. Ina fatan mun fahimta. Wannan ne shine tsanani, ba tare da ka yaɗa shi a media ba, ba tare da ka tallata shi ba. Wasu ba sai yin sadaka sai an kawo kamera sosai, wasu ba sai yin sadaka sai an kawo kamera. Wasu kuma idan suka yi sadaka, idan ba a rubuta a Facebook ba aka ce Alhaji wane ya yi sadaka kaza, ya ba da kyauta kaza ba, to ba su ƙara yin hakan. To kaga yanzu wannan ne akwai ikhlasi a ciki. Ha? Shi yasa mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Idan za mu yin sadaka, ni ta da ikhlasi. Mafi kyan sadaka ita ce wanda aka ɓoye aka yi ta, babu wanda ya san an yi. Ina fatan mun fahimta. Wanda bai san abin da ka ba da ba. Ita ma haka nan wanda za ta yin sadaka, ba ta sauran ƴan uwa waɗanda suke tare duka ba su san abin da. Akwai malamai da yawa waɗanda wallahi sai bayan sun rasu ne za a yi ta hiddo abin nan ne ɗinsu. Da yawa ta hiddo abin da kinsu da yawa. Wasu masu kuɗi hakan da yawa, wasu ma in suka yi sai su ci kafa ka yarda ka gai. In muka ji labari to daga gare ka ya bayyana. Duk da kuma shi alheri ba ya ɗoyewa ko idan aka yi shi. Wannan kuma yana daga cikin Allah ta'ala ya sa ma mutum lisana zikirin fil awwalin. Allah ta'ala ya sanya ma mutum ambato mai kyau tun yana a raye. Na'am, idan dai kana yi wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum ko Wa rasuluhu, ku dai aiki, Allah ta'ala zai gani. Sai malamai suke cewa to anan ne sadaka ana magana ne ta sadaka tatawwu, sadaka ta tatawwu'i, sadaka ta kyauta, ta neman lada. Amma ita kuma sadaka ta zakka fa, ita ma ba sadaka ce ba ko? Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Sadaqa bi ma'ana ne a wannan ayar az-zaka, zakka ko? To ita fa, ita ma koyewa ake yi in za a badawa? A'a, ita zakka to jahar, bayyana ta ake yi. Ina fatan mun fahimta. Daga cikin bayyana zakka shine mutum wanda ya bada zakka din ya hita daga zargin mutane. Ina fatan mun fahimta. Ce kai wanda ko zakka ma ba ya hiddawa ga dukiyar shi, to ka hidda ta ka bayyana, za ka hidda daga zargin mutane. Ina fatan mun fahimta. Ka hidda haƙƙi na Allah subhanahu wata'ala. Sannan gehe guda kuma waɗanda ba su hidda ba, waɗanda kai ba su hiddawa, za ka zamto masu ƙuduwa. Daga ƙarshe kuma dai haƙƙi ne na Allah ka hidda, to ita wannan bayyanawa ake yi zakka in za a hiddawa. Ina fatan mun fahimta. Kuma in an tashi badawa, a zanki bada mai kauri, a zanki bada mai gwaɓa-gwaɓi, mafahum? A samu matasa waɗanda ke son aure, a zanki ba su 500 mil, 600 mil, 700 mil. Ina fatan mun fahimta sosai. Matasa duk muna cin zakka ko? A diga nan zaune shabab. Wani alhaji sai da in yayin hidda zakka sai ya ce to a hidda, a nuna mai matasa kamar guda 10, ba su zakka jika 500 500. Ai kaga kuɗin aure sun samu ko? Haka ya kamata alhazai su zanki. Ba su yi, sun hiso su zanki layin mutum. Ya ce ba su yi. To ya kamata gaskiya wannan ita ce zakka wadda mutane za su amfanuwa da ita. Ana yi, ikhtalafa al-hadirun, waɗanda suka halarta sun samu saɓani. To ana yi ko ba a yi? To in kaɗan ne ke yi, ya kamata a ce abin ya yawaita a cikin al'umma. Allah ta'ala ya yawaita mu ire-iren masu yi din. Zakka ɗin nan ta kaɗan kaɗan gaskiya wace wadda sai a hankali. Tab sai kuma na shidda, na kusa da na ƙarshe, mun gayi shi ko? Na shidda shine wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin. Sai na bakwai, wa rajulun ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Allahu akbar. Mutumin da ya tuna Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, idaniyar shi ta zub da hawaye. Shi kadai ya tuna girman Allah, ya tuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana ni'ima kaza, Allah ta'ala ya mana ni'ima kaza. Ya tuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya bani iskan da nake shaƙa a daidai lokacin da wasu gasu can iskan saye suke yi, oxygen saye suke yi, sai sun sayi. Na ga wata baiwa Allah wadda ake neman tallafi, cewa ana tunanin nan da wata guda oxygen ɗinta da aka sayi mata za ya ƙarewa, da Allah a taimaka. Aka ba da kwant, aka sanya hotonta. Oxygen sayi. Kai ka tana Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan ni'ima, inna bai sai sanya ka hawaye ba. Ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma, mafahum? Ni'ima ta lahiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma. Akwai wani irin zaman da kai yanzu ka zauna ka juya ka gyara, wani baya iyawa, sai a kwance, sai a rigingine. Kai ka tashi ka yi ruku'i, wani sai an tada shi. Duka wannan ya sa ka tuna ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala, ka tuna girman Allah, ka tuna gobe alƙiyama, ko kuma ka tuna abin nan da ya shiga kabari. Wata rana wata zuwa a tsaga kabari a sanya ka, kai ka tuna cewa yanzu ga kanan an tsaga kabari, an rihe ka, an dawo. Ya za ka tsintar kanka rana ka ta farko a cikin kabari? Shin wai ma to mun shirya ma haka nan din? A mun ma shirya ma haka nan. Mutuwa fa baga ta take zuwa, kwatsam take zuwa. Ya kamata mu zanki zama cikin shiri. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin shiri da kuma zama a cikin shiri. Ka tuna wannan, sannan kuma ka tuna tsayuwar ka gobe alƙiyama, ka tuna hisabi, ka tuna sira'i, tsallake sira'i, a ka tuna azabar kabari, ka tuna azabar wuta. Wannan yasa ka zubar da hawaye. Wa rajulun zakara Allah khaliyan, da mutumin da ya ambaci Allah, ya tuna girman Allah subhanahu wa ta'ala, fa fadat aynahu, ya zubar da hawaye. Wannan na nuna sanin girman Allah, na nuna kuma tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatan mun fahimta. Sai malamai a nan karkashi a gurguje suke yin magana. Wasu suke cewa to Dole ne sai shi kaɗai ya tuna girman Allah? Wasu suke cewa a'a, ko da ya kasance a cikin al'umma, ko akwai lokacin da mutum za ya shiga tunani yana cikin al'umma zaune ana ta harkoki kawai sai ya shiga wani tunani ya tuna girman Allah. To wannan shi kan shi khaliyar ne, ai bi qalbihi, wanda ya keɓanta daga shi sai zuciyar shi. Ina fatan mun fahimta, ya tuna girman Allah kawai ya zub da hawaye. Sannan sai kuma wasu malamai sukan ƙara bayani, suke cewa zakar Allah khaliyan, ya ambaci Allah shi kaɗai, ya zub da hawaye. Zubar da hawaye bayan Allah, akwai wasu suna da rauni na daga in sun tuna girman Allah ko yaya abin yake sai su zubar da hawaye. Akwai kuma wasu waɗanda kahin hawayen yake zo masu akwai wahala, amma za su samu inkisarul qalbi, za su samun karayar zuciya. Akwai haka ne ko? Za su samun karayar zuciya, wani abu ya faru na tashin hankali, dandanan sai kaga masu abin nan ne raunin zuciya, dandanan sai kaga hawaye yana zubar musu. Wani kuma yana da raunin zuciyar amma hawaye ba sa ne ba, ba sa zubo ga abin nan ne ɗin shi ba ko, amma duk inda yake hankalin shi ya tashi. Yanzu misali abin da ya faru a Kano kwanan nan na wani mara imani wanda ya dira ya kashe abin nan ne mata da kuma ɗiyanta guda guda shidda, ko haka ne, su bakwai ko su shidda da ɗiyanta guda biyar, a su bakwai, ita da kuma ɗiyanta guda biyar da ɗiyanta guda shidda, gami da ita guda bakwai ko. Kaga da yawa sun zub da hawaye ko saboda raunin zuciya. Da yawa mu kuma wasu ba su zub da hawaye ba, ma'ana ƙwalla ba ta fito masu ba, amma sun samu inkisarul qalb, mafhum, samu kariyar zuciya. Kana ɗora kanka a wurin, ka shi wai ina kai ne wurin, yanzu ka zo masallaci, a ka koma la qaddara Allah, ka Allah ya kaddara wannan abin ya zo ya samu da kai. Ma'ana sai ka shi zuciya ka tara warawa, antar cikin ka ta kaɗa. Ina fatan mun fahimta. To malamai suke cewa wannan shine ibara. Mun fahimci kama abin nan da ya saƙon, mun fahimci abin nan da ya imashi ken saƙon da ake so a fahimta ko. Wa rajulun zakara Allah khaliyan, da mutumin da ya ambaci Allah shi kadai, fa fadat aynahu, ya zubar da hawaye. Na'am, idan ya zubar da hawaye din wannan yayi. Idan kuma bai zubar da hawaye ba, ya ji antar cikin shi ta kada, ya ji cewa ya samu karayar zuciya, mafahum, zuciyar shi ya hita daga yanayin shi. Kai gani nan an sanya na cikin kabari, gani nan Allah na yi mana tubular sara'ir, yau tubular sara'ir, Allah na yau tubular sara'ir ko Allah ta'ala yana tona mana asiri a gaban mutane cewa kayi kaza, kayi kaza, bainal mala, a cikin al'umma. Mutum ya ji hankalin shi ya tashi, ya ji har lumfashin shi yana abin nan, to ko da bai zubtar da hawaye ba, wannan ya shiga a ciki. Ina fatan mun fahimta, wannan ya shiga a ciki. An samu magabata idan suna yin addu'a suna cewa Allahumma rzuqna aynan daniya, ya Allah, ko kuma dami'a ko dami'a afwa, ya Allah ka azarta mu da abin nan ne da idaniya wadda take kwararar da hawaye saboda tsoronka. A cikin wata addu'a kuma suke cewa wa na'udhu bika min ainin la tadma, muna neman tsarin ka Allah subhanahu wata'ala daga zuciyar da ko kuma daga hawaye, daga idaniyar da ba ta zubar da hawaye saboda me? Saboda tsoronka Allah subhanahu wata'ala. Allah ta'ala ya azurta mu da idaniya mai zubar da hawaye saboda tsoron shi. ‘Yan uwa, waɗannan siffofin da muka gani, asnafus saba'a ɗin da muka gani na mutane guda bakwai, idan mun so ga baki ɗaya mun iya shiga a cikinsu, musamman ma guda shidda bayan Imamu adilu, shugaba adali. Duk da cewa idan muka ɗauki fassara ta biyu da malamai suka yi, suka ce shugaba a cikin gidan shi ko haka ne, magidanci a cikin gidan shi, shi ma menene? Shugaba ne ko Imamu ne shi ma, kamar yadda muka gani. To malamai suke cewa gabaki ɗaya waɗannan biyar in mun so mai iya shiga a cikinsu gabaki ɗaya, ta iya zamtowa Imamu adil, shugaba adali. Sannan sai na biyu ne ta iya zamtowa sha na sha'afi ba'atin lahi ko a duk da kuma in an tsufa an wuce marhala ta shababantaka, wasu an riga an wuce ko a sannan kuma a iya shiga ne wa rajulani tahabba fillahi, mutane biyu waɗanda suka yi soyayya saboda Allah. Kaga wannan duk mai iya ko ba haka ba? Sannan kuma mai iya me Sannan kuma zata mansibin wa jamalin, wa rajulun da aka mara'a zata mansibin wa jamalin, mutumin ko kuma namijin da mace za ta iya kiran shi, ka iya cewa ta yaya. Yanzu duk wannan zamani da muke na wayoyi, Allah ta'ala ya mama tsari, Allah ya mama kariya da waɗannan ne sharrin da wayoyi wanda ke ga hannunmu. Hanya ce mafi sauƙi ta mutumin da atuhum ra'atun zatu mansibin wa jamali. Sai kana cikin Facebook sai ka ga wasu abubuwa, ko ana tura ma mutum wasu abubuwa. Kaga yanzu mutum idan shi kaɗai ne ba sai ya ce inni akhafu Allah, yayi maza yayi sama ba. Haka ne ko ba haka ba? Inni akhafu Allah, wani kuma sai ya tsaya ko? To kaga kenan in ka so wannan zamanin da muke ciki mutum ya iya shiga a wannan. Wa rajulun da aka mar'atun zatu mansibin wa jamalin. Na huɗu ko na biyar sai kuma me? Qalbuhu mu'allaqun fil masajid, da kuma mutumin da zuciyar shi take tattara a masallaci. Mun iya sa ma zuciyoyin mu san masallaci ko ba mu iyawa? Mun iya wannan ko? Sai na me? Sai na bakwai na ƙarshe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na bakwai na ƙarshe shine me? Iya yin haka nan. Kowa yanzu idan ya zauna ya koya ma kanshi wannan ne iktisaba ake yi, koyo ake yi, mafahum? Lokaci bayan lokaci ka zanki ƙauna kana yi ma kanka hisabi, wannan za ya sa ka zanki samun karyar zuciya. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ta'ala ya sa muna daga cikin bayi masu jin tunatarwa da kuma yin aiki da ita. Jagororin wannan masallaci na Abi Talha, tun daga manya har ƙanana, tun daga limami na khamsu salawat da kuma limami na juma'a, Allah ta'ala ya masa jagoranci. Mamu waɗanda muke sallah a cikin masallacin da masu zuwa sauraron karatu, Allah ta'ala ya mama albarka, Allah ta'ala ya yi ma zuri'ar mu albarka, Allah ta'ala kuma ya tada mu gobe alkiyama, ya sa muna daga cikin waɗanda za ya haɗawa a cikin inuwar shi ta al'arshi ranar da babu wata inuwa sai inuwar shi gobe alkiyama. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun saurari nasiha daga bakin Dr. Abbas. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ya sa cikin mizanin malam. Malam sananne ne. Larabawa suna cewa al-ma'ruf la yu'raf. Shi mutumin da yake sananne ne ba sai an san da shi ba. Ma'ana fuskar malam bayyana fuska ce, musamman mutumin da ke yin social media. Dan yana hawa TikTok zai dinga haɗuwa da bidiyoyin malam. Allah ya saka mu malam da alkhairi, kuma Allah ya ƙara mai ilimin shi albarka. Nasiha da malam mana, Allah ya sa mu aiki da ita. Allah ya sa mu tarayya a cikin lada. Allah kuma ya sa mu so juna dan Allah.
Amin.
Mu kaunaci junan mu dan Allah.
Amin.
Har mu haɗa aljanna firdausi yawma la yanfa'u malun wala banun. Ba za mu tsawaita ba. Sai mu ba malam yi mana addu'a insha Allah ta'ala.
Samu wata daga cikin ha ko haka ake yi, haka ake yi. Okay. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين.